Kamar yadda muka sani, ita ibada ta layya ibada ce wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sunnanta wa bayinsa. Ibada ce wacce mutum yake neman kusanci da Ubangiji. Ita layya, abin da ake nufi da ita shine wani ibada ce, nau'i ne na ibada da mutum zai yi domin ya samu kusanci da Ubangiji ta hanyar yanka dabba ko kuma soke dabbobi na ni'ima na gida a wasu kwanaki keɓantattu. So idan muka dubi wannan ma'anar layya a wannan bayanin da muka yi, za mu ga cewa ibada ce, kuma dukkanin wata ibada da mutum zai yi dole ne ya kasance ta cika sharuɗɗa wanda addini ko kuma Musulunci ya ɗora bayi a kansa. Dole ne wannan ibada ya kasance Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san da ita, shi ya bayar da umarni a kanta. Ita ko wannan ibada ta layya, Allah ne ya bayar da umarni, ya ce a yi ta. Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Kaga wannan da aka ce wal budna ja'alnaha lakum, su ababen da ake yankawa ko kuma wajen da ake yin yanka, ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Allah ne Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mana ita domin ta kasance alkhairi ne a tare da mu. So don haka wannan layya ibada ce, kuma ibada ce wacce mutum zai ƙara kusanci da Ubangiji. To dole ne ya kasance kai a matsayinka na mai layya, ya kasance kai musulmi ne, sannan kuma kana da hankalinka, sannan kuma ya kasance kana da iko na yin layyan. In baka da iko, ai babu layya a kanka. Sannan kuma su kansu dabbobin da za a yanka su ma suna da sharuɗansu. Dole ne a samu lafiyayyiya wacce ta cika sharuɗɗa na dabba. Da akwai dabba kai kana ganin ta wannan ta cika sunanta na dabba, har za ka ji mutane suna cewa kai wannan san ko kuma kai wannan ragon ya yi, saboda yanayin ya cika kamala gabaki ɗaya. Dole ne kai a matsayinka na lokacin kafin ka je ka yanka ka samo wannan ragon ya kai shekara 1 tukunna.
Sharaɗi ne.
Sharaɗi ne. Yo to za ka je ka samu ɗan tayi da aka haife shi yanzu misali ka ce za ka yanka shi, kaga ba zai yiwu ba. Dole sai ka samu ragon da yake cikakke ya kai shekara guda. To dole ne ‘yan uwa su dinga kulawa a yayin da za a je a siyo dabba, in rago ne ya kai shekara 1, in saniya ce ta kai shekara 2 ko zuwa 3. Ka fahimta? Misali haka haka. Sannan kuma dole ne a wajen siyan ita kanta dabbar ka duba wanne ne ya fi ƙaho, musamman rago. Manzon sallama ya yanka raguna guda biyu, amlahaini aqranaini. Za ka gan su jima-jima masu ƙahuna manya-manya. Shi yasa daga cikin sharuɗɗan da malamai suka saka wajen guda 16 suka dinga bayani, suka dinga bayani, duk wanda ƙahonsa ya karye wani ba za a yi layya da shi ba. Duk mai guntulallen kunne shi ma ba za a yi ba. Mai tsagaggen kunne shi ma ba za a yi ba. Mai ido ɗaya ba za a yi ba. Ƙyamashasshiya ba za a yi ba. To abubuwan da za su iya ɓata layya suna da yawa. Idan ka yi yanka kafin a shiga, kafin a tafi masallaci, yankan bai ba.
An ci nama.
An ci nama. Sannan kuma idan ka yanka wanda ya kasance ɗan mitsitsi ne, shi ma ka ga layyan bai ba.
Shekarun dabbar ba su kai ba.
Eh. Ko kuma ka yi yanka, ana yin ranar sallah, 1 ga sallah, 2 ga sallah, kai sai 4 ga sallah ka yanka. Ka ga layyan bai ba ai.
Ka wuce kwanakin.
Ka wuce kwanakin ai. Ka fahimta? Ko kuma ka je ka ɗauko kaza, ka zo ka yanka ka ce layya ka yi. Ka ga ai layyan bai ba. Ya ɓaci.
Saboda.
Ko kuma sai ka, saboda ai ba da kaza ake yin layya ba.
Ba sa daga cikin.
Ba sa ciki.
Da za a yi layya.
Eh. Ko kuma sai ka zo ka yi yankan, da ka yi yankan sai ka ambaci sunan wani ba Allah ba a wajen faɗan yankan. Ka ga shi kanshi yankan ai ya ɓaci. Layyan bai ba ai. Ko kuma ka samu dabbar da bata kai ba, sharuɗɗan da aka ambata a baya bata cika su ba. Shi ma layyan ai bai ba. Dole ne sai ta cika wannan sharuɗɗan. Ba wannan ba tunani ne ba mai kyau ba.
Ita layya tana kan dukkanin wanda yake mai iko. Da haka ikon nan ba ce sai mai aure ba, ba ce sai shugaban ƙasa ba, ba ce sai gwamna ba misali, ba ce sai sarki ba, ba ce sai malam ba, ba ce sai alhaji wane ba, ba ce sai tsoho wane ba, kowa. Shi yasa da namiji da mace duk suna yin layya. Aisha ta yi radiyallahu anha, ta yi yanka. Sai na Umar shi ma ya sa ‘ya'yansa sun yi mata, sun yanka. Wallahi kuskure ne, kuma su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ka yi ibada domin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Yanzu misali mutum ne zaka same shi saurayi ne, yana hawa mota wani ma, amma ba shi da aure. Yana da mashin ɗin 600,000, 500,000, yana da waya ta miliyan 1, yana da waya ta 700,000, yana da waya ta 200,000, amma ragon da zai siyo na 60,000 ko 70 ko 50, kai har da akwai na 40,000, kai har na 30 ma za ka samu a yanzu, kuma wanda suka cika shekara. Amma mutum ba zai je ya yanka ba, amma zai siya waya, zai siya kayan gizna, zai sa kaza, zai sa kaza, zai sa kaza. Ga kuma abin da ya kasance ibada ne. Wancan ba ibada ba ne.
Sa kai ne.
Sa kai ne. Amma wannan ibada ce. To me dalilin da yasa ba za ka yi domin ka samu kusanci da Ubangiji ba? Kuma idan baka da auren, idan tun yanzu baka fara ba, yaushe za ka yi? In ka mutu kuma baka san lokacin da za ka yi auren? Ai baka sani ba. Ai gwanda ya kasance a rayuwarka ma ka yi. Ko da daga baya Allah subhanahu wa ta'ala bai baka dama ba, ka ce a lokacin da nake samartaka dai na yi. Yanzu ne Allah subhanahu wa ta'ala bai bani dama ba. So amma duk wanda samarin suke cewa sai sun yi auren, sun san lokacin auren nasu ne? Ai abu ne gaibu. Da haka samarin ku ji tsoron Allah. Wallahi duk wanda yake da dama, wallahi je ya dama da ita. ‘Yan uwana matasa, ku ji tsoron Allah, mazansu da matansu. Kuma su kansu mata wanda suke mata aure, wanda suke da hali, da akwai wacce take da hali din, amma wallahi ba za ta yi ba, mijinta ne yake yi. A sabili da me? Namiji daban, naki daban. In miji ya yi shi daman wannan ya zama ya saka ku a ciki, ya abin nan gabaki ɗaya. Amma mijinki yana da dama, ke ma kina da dama, sai ka ce Alhaji da Allah ni ma ga wannan ‘yar dubu kaza a je a taho min da nawa ni ma. Idan ya zo ya yanka nasa, ke ma ki zo ki kwantar, in za ki damu dama ki yanka, in babu dama a yanka miki ki gani, a raba naman gabaki ɗaya.